Girma. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya a bisa cancanta sai shi. Wal mala'ikatu, da kuma mala'iku su ma sun shaida. Sai wa ulul ilmi qa'iman bil qist, wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi. Anan 'yan uwana, kun gani Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ma'abuta ilimi a cikin taro mafi daraja. Aka ce akwai mala'ikai, wal mala'ikatu, akwai kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kansa. Kenan shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah shi kansa ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai shi. Wal mala'ikatu, da mala'ikai, wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi. Wani zai ce me yasa ba a kira annabawa ba? To annabawa su ne mafi manyan ma'abuta ilimi, domin kowane annabi aka turo shi zuwa al'ummarsa a wannan lokaci ya fi kowa ilimi. Shi ne ya zo musu da ilimin da ba su da shi, ya zo musu da ilimi daga Ubangijinsu. Kun gani wato ‘yan uwana musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ma'abota ilimi ɗaukaka matuƙa, a inda hamma ya kira su a cikin taro mafifici albarka tare da mala'ikai da shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kuma a nan wannan ayar tana yi muna nuni kan cewa ilimi suna tare da imani. Kenan shahidallahu, Allah shi kansa ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, wal mala'ikatu, da mala'ikai, wa ulul ilmi, su ma ma'abota ilimi, su ma kan kansu su ma sun shaida ba abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah. Kenan za a iya cewa